Assalamu alaikum warahmatullah. Da fatan muna lafiya. So masha Allah, dangane da airdrop ɗin Jelly wanda na muku bidiyo akan yadda za ku je ku yi claiming ɗin shi. So wannan airdrop ɗin, 'yan uwa sun ta tambaya ta ya za su yi swapping ɗin shi, ba su sani ba. So alhamdulillah, yanzu zan je in nuna muku yadda za ku yi swapping ɗin shi insha Allahu ta'ala. Abu na farko da ake buƙatan ka samu shine gas fee na base Ethereum, wannan kenan. Kun ga logon shi? Kun ga logon asalin Ethereum? Kun gani? So wannan shine base Ethereum. Ya za a yi ka samu base Ethereum? Yanzu zan nuna muku yadda za a yi kai abin nan ka ɗaura shi akan Trust Wallet ɗinka insha Allahu ta'ala. So gashi nan, sai ka danna manage crypto, sai ku taɓa nan, sai ku rubuta base. Already na riga na nuna muku yadda za ku kunna shi, kun gani? So wannan shine base Ethereum. So kuna kunna shi kun gama. So me za ku yi next na gaba? Already dama kun riga kun yi claiming, wannan ya zo nan gurin. Inda za ku yi swapping ba ku sani ba. Ya za a yi ku samu gas fee ɗin wannan base Ethereum ɗin? Zan je yanzu exchanger in nuna muku. Wanda kuma bai iya siya a exchanger ba, sai ya mun DM ta namba na mai 090 87488969. Allah ya datar da mu. Bari in shiga OKX. Bari in shiga OKX in nuna muku yadda za ku yi. A farko za ku copy wallet address ɗinku na base ɗin kenan a cikin Trust Wallet kamun mu fita. Na fahimta, sai ku taɓa, sai ku ce receive. Kun ga mun copy wallet address ɗinmu. So yanzu za mu je cikin OKX ɗinmu kamar yadda kuke gani. So OKX ɗinmu ta buɗe, alhamdulillah. So ga OKX ɗinmu muna ciki. Me za mu yi a nan gurin OKX? Za mu ci misali idan mun siya, ana fahimta? In ma baka iya yadda za ka siya ba, misali in kana da dala a cikin nan, so kawai sai ka taɓa nan gurin trade. In dai dalanka yana trade. Wannan fa ma wa'inda suka iya siya kenan, an gane ko? Sai ku taɓa nan still nan gurin, sai ku taɓa nan convert. To sai ku yi converting, an gane ko? Sai ku taɓa nan gurin Bitcoin ɗin nan, sai ku taɓa Ethereum, sai ku taɓa Ethereum. To sai ku yi converting adadin dalan da kuke da shi, adadin abin da kuke so ku siya na gas fee, in ma $2, $3, $5, ya danganta. Sai a baku mene? Ethereum. Bayan an baku Ethereum, sai ku fito, sai ku dawo gurin asset. Idan kuka zo gurin asset, sai ku taɓa abin da ya shafi withdrawal, an gane ko? Fatan kuna fahimta. So sai ku taɓa withdraw crypto. So bayan kun taɓa withdraw crypto, sai ku taɓa nan gurin searching, sai ku saka Ethereum, ETH. So ga Ethereum ya fito, an gane ko? Wannan Ethereum, normal Ethereum, sai ku taɓa, sai ku ce on chain. Wannan wayan da za su yi ta OKX kenan. Bayan kun taɓa on chain, sai ku saka wannan address ɗin da kuka kwafo a wallet ɗinku, sai ku taɓa nan gurin. So a nan gurin idan kuka taɓa, za su nuna muku Ethereum ERC, Ethereum Arbitrum, ga su nan da sauransu. So a nan gurin kun ga Ethereum base, kun gan shi? So charges ɗin bai da wani yawa in mutum zai tura daga nan, an gane ko? Ethereum mene? Ethereum base shi za ku kwafa, an gane ko? Sai ku taɓa shi. So bayan kun taɓa shi kamar haka, zai ce ku sa adadin abin da kuke da shi wanda za ku tura. Kada ku ruɗe, ba wani wahala. Sai ku saka, idan max ne sai ku taɓa, sai ku zo nan gurin kawai ku yi submit, shikenan kun gama, kun tura. Wayanda suka iya. Idan kuma za ku siyar, ya za ku yi? Misali idan kun yi swapping, kun yi komai, wannan da wanda zai tura da wanda ma zai sayi gas fee ɗin duk abu ɗaya ne, an gane ko? So wanda zai sayi gas fee, shi kawai zai kwafi wallet address ɗin shi ne na Trust Wallet ya tura min. Misali idan ya tura min, ni kuma zan tura mashi gas fee na base. Idan ya gama swapping ɗin coin ɗin shi, ya komai da komai, sai ya tura exchanger da yake so ya saida, an gane ko? So gashi nan, sai mu zo nan OKX. Misali ka sai gas fee ka turo, kana da OKX ɗinka, baka san yadda za a yi ka saida ba. Misali bayan ka je can, yanzu zan muku bidiyo still a cikin bidiyon nan yadda za ku saida. Sai ku zo nan gurin da aka ce ma deposit, an gane ko? Sai ku taɓa deposit. Idan kuka taɓa deposit, deposit zai buɗe, sai ku ce deposit crypto. Masu amfani da OKX kenan. Wannan bidiyon dai na muku na OKX. Sai ku taɓa nan gurin, ga Ethereum, sai ku sa ETH, ETH. Ga Ethereum ya fito, wannan ɗin nan za ku zaɓa mai wannan logon. To sai ku taɓa nan gurin, gashi nan ERC, nan waye, nan waye, sai ku zaɓi base. Idan kuka zaɓi base Ethereum, kun gani ya fito, sai ku ce copy. To wannan address sai ku zo cikin mene? Trust Wallet ɗinku, an gane ko? Sai ku zo cikin Trust Wallet ɗinku, bayan kun mai da coin ɗinku mene? Bayan kun mai da coin ɗinku base Ethereum, sai ku taɓa shi.
Sai ku danna sending. So ina sauri sauri ne saboda post ɗin zai iya, bidiyon zai iya yin tsayi, a min afuwa. In kuka danna sending haka, sai ku paste wannan address ɗin da kuka kwafo na exchanger, sai ku tura gaba ɗaya, an gane ko? Sai ku ce send. Bayan kun tura, sai ku dawo OKX ɗinku. Still yanzu idan kuka tura, a me zai zo? Ba a Ethereum base ba. Idan ya zo a funding wallet ko wani abu, ku yi transfer ya koma trading wallet. Sai ku dawo nan gurin da aka ce trade hallau, sai ku sake taɓawa, sai ku ƙara zuwa converting. So bayan kun zo converting, sai ku taɓa nan gurin, an gane ko? Sai ku zaɓi Ethereum, an gane ko? So zai hayo akan Ethereum in kuka turo, sai ku taɓa max gaba ɗaya, sai ya koma mene? Sai ya koma USDT. Za ku mai da Ethereum ɗin sama, USDT ya dawo ƙasa. Wannan kibiyan za ku taɓa. To sai ku ce max. Idan kuka danna max, wannan zai dawo USDT. Daga nan kuma kun san me za ku yi, sai ku yi P2P a baku naira, an gane ko? So bari mu koma. Ni already yanzu ina da gas fee na mene? Na base Ethereum. So duk wanda yake buƙatan ya yi swapping, sai ya nemi wannan gas fee ɗin kamar yadda na nuna muku. So gashi ina da mene? Ethereum ɗina na base, saboda ni already dama ina sayarwa. Gashi ina da kusan na dala 11 yanzu a nan gurin. So yanzu kai tsaye abin da zan tafi, tunda already na muku bidiyo yadda za ku kunna wannan Jelly ɗin wanda aka baku airdrop ku claiming daga can ya zo nan. So ga Ethereum base wanda za ku siya, an gane ko? So shikenan, yanzu me za mu je na gaba? Sai mu tafi abin da ake ce ma wannan Discover ɗin nan. Idan muka shiga Discover, sai mu taɓa nan gurin searching, sai mu ce Uniswap, an gane ko? Sai mu ce Uniswap. Ga Uniswap exchange ta fito, sai mu taɓa. So bayan mun taɓa Uniswap exchange ta fito, so ga guri da aka ce select token. Kafin nan za a ce mana mi connecting mene? Wallet ɗinmu, an gane ko? So za a ce mana mi connecting wallet ɗinmu kafin nan. So bayan sun tambaye ku nan gurin, za su ce mu connect wallet. Idan kuka zo, sai ku taɓa connect wallet kamar yadda kuke ganin zan taɓa. Gashi zan taɓa connect wallet, ana fahimta? To idan suka ce connect wallet, sai ku yi connect da Trust Wallet ɗinku da kuke ciki. Already dama kuna Trust Wallet, an gane ko? So yanzu na taɓa wallet ɗina yayi connecting. So abu na biyu me zan yi? Zan taɓa nan gurin inda ya nuna Ethereum ɗin nan, an gane ko? Sai in yi mene? Sai in nemi Ethereum base, an gane ko? Sai in nemi mene? Base Ethereum. Sai in nemi Ethereum base in yi connecting ɗin shi. So bari, oh, so okay, afuwan. So da Allah ku tsaya ku kalla a tsanake, an gane ko? Ku tsaya ku kalla a tsanake, ba wani abu mai wahala. In mutum ya rudar da kanshi, to shi ya sani. So kada in gama bidiyo mutum ya ce ya yi tsayi ko kuma shi bai tsaya ya fahimta ba. Idan ya maka sauri, ka bi shi a hankali. In ka kalla, ka sake maimaitawa, za ku iya. Burina shine ku iya, shi yasa nake muku. To saboda haka yanzu gashi nan zan ci gaba. Gashi zan taɓa wannan Ethereum. So in na taɓa Ethereum, kun ga wani guri alamun wani ɗan wannan a nan gurin, to sai ku taɓa shi. Idan kuka taɓa shi, zai buɗo muku token blockchain, ga su kala kala. To sai ku zaɓi mene? Sai ku zaɓi wannan base Ethereum ɗin, wannan sai ku zaɓa. Idan Allah ya sa kuka ɗan fahimci yadda abubuwan nan suke, so duk wani abu da ya zo muku na token ko na wani abu, ba abin da zai baku wahala. So kun ga na zaɓi base Ethereum, gashi ya cillo min duk token ɗin da nake da shi akan base Ethereum. Token guda nawa nake da shi? Ƙwaya ɗaya. In ma bai nuno maka ba, so sai ka sa mene? Sai ka sa contract address ɗin token ɗin, wanda yake zan aje muku akan mene? A cikin akan wannan bidiyon, akan description masu kallo ta YouTube. Ta group kuma zan aje muku akan group. So kun gan shi a nan gurin a cikin mene? DEX Screener. Gashi nan zan kwafa nan gurin. In mutum yana DEX Screener, yana zuwa ya searching Jelly. In dai ka ga hoton daidai ne, shi kenan, an gane ko? Nan gurin kaga wannan alamar logo ɗin shi da komai da komai, shi kenan. Already duk wanda aka ba yana zuwa ya bi wannan procedure ɗin, zai sai da abin shi. Na muku har zuwa exchange da yadda za ku sai da abin ku in dai kun yi amfani da exchange, an gane ko? So gashi sai mu taɓa mene? Sai mu taɓa Jelly ɗinmu. Gashi already mun taɓa Jelly. To sai mu taɓa nan gurin, sai mu taɓa nan gurin, an gane ko? So already sai mu taɓa ETH, tunda already mun riga mun saita komai. Idan kuka kalla, za ku ga duka logon iri ɗaya ne. Gashi nan yana kan mene? Yana kan base. Gashi nan na base, nan na base Ethereum. Sai mu ƙara taɓa nan gurin misali. Kun gani, still yana base Ethereum. Duk ta inda kuka taɓa za ku iya connecting ɗin shi da base, in ma ta nan, in ma ta nan ɗin da muka shiga. So yanzu ga Jelly ɗin mu a sama, ga ETH ɗin mu a ƙasa, an gane ko? So yanzu idan muka danna ma, za ku gane adadin abin da za a ba mu mu saida. Misali, so na danna max gaba ɗaya, in ce zan saida. Kun gani, dala 7.2 da wani abu. So nan ba zan saida duka ba, na muku bidiyo ne don ku ga yadda ake yi. So bari in gwada saida wani adadi, an gane ko? Don ku gani direct.
So gashi na sa guda 100, misali zan sai da guda 100, $0.6. So nan gurin gashi za a caje ni 0.05, an gane ko? So zan taɓa swap. So na taɓa swap, sai in ƙara cewa confirm swap. So gashi yana tafiya. So sai in ce approve, an gane ko? So ku yi haƙuri, kwana 2 ban yi bidiyon ba. So abubuwa ne suka yi yawa. Gashi nan yana executing. So kun gani, ku kalli nan gurin, kun ga me yace? Swap successful. An gane ko? Swap mene? Successful. To idan muka jawo, kun gani a saman waya na ma gashi sun nuna min alamun na yi transaction da wallet ɗina. To shikenan, idan kuka yi haka, already yanzu wannan abin da na siya ya dawo nan. Idan kuka kalla ɗazu ina da guda nawa? Guda 2,200 da wani abu. Yanzu na sai da ya dawo guda 1,100. To bari mu koma kan wallet ɗina. An gane ko? So bari in koma kan wallet ɗina. Already ɗazu kun ga nan ina dala 10 ne, yanzu gashi ya dawo nawa? 11. So bari in zo ƙasa, ga token ɗina wanda yake da ina da nawa? Ina da 12, yanzu gashi ya dawo 11. An gane ko? So kana yin haka, daga nan na riga na nuna muku inda zaka tura shi a exchanger ka yi, in ma converting ɗin shi za ka yi ka saida, in ma me za ka yi da abin ka kai ka sani. An gane ko? So ina roƙon Allah Ta'ala ya datar da mu. Wannan shine bidiyon da za ku yi swapping da yadda za ku samu gas fee. Wanda ba su yi amfani da exchange ba su mun magana, an gane ko? Idan kuma mutum ba bai iya saidawa ba, so zai iya tura min shi wannan ɗin, an gane ko? So zan siya in bashi kuɗinsa insha Allahu Ta'ala. Ana tura min zan siya in ba kuɗinka a hannunka. Wanda kuma iya amfani da exchanger ya je ya sai da kayan shi a exchanger. Wanda bai iya ba ya mun magana in tura mishi gas fee, ya tsaya ya kalli bidiyon na a tsanake, ya je ya swapping kayan shi ya koma wannan ETH based Ethereum. So daga nan kuma za ka sa, daga nan kuma zan turo maka wallet, sai ka taɓa nan gurin, ka taɓa kan, sai ka danna sending, sai ka saka wallet ɗin da na turo maka a nan sama, sai ka danna idan duka ne, idan kuma na wani adadi ne. So wannan shine bidiyon da za ku je ku yi a swapping kayan ku ya koma normal base Ethereum insha Allahu Ta'ala. Muna roƙon Allah Ta'ala ya datar da mu kuma ya mana jagora gaba ɗaya. Kada a manta da tsarin mu na 5TU. A 5TU alkhairi ne, yana da kyau kowa ya mallaki account da 5TU ko da guda ɗaya ne, ya zama na ka samu wannan bashin da ake bayarwa. Sannan insha Allahu Ta'ala za mu ci gaba da magana akan abin da ya shafi Metaforce. So an zo gaɓar da insha Allahu Ta'ala za mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwata kuma mu kira al'ummarmu domin su shiga su amfana da abin da ake yi, musamman 'yan trading. Gaskiya ina ba da shawari, duk wanda ya san bai da account a Metaforce ko yana da shi, so ka je ka mallaki Forcecoin. Yanzu ya za a ka mallaki Forcecoin? Shine ta hanyar siyan tier na Universe. Idan ka sai tier na Universe, za a baka dama ka dinga multi-mining na Forcecoin. So idan kana multi-mining na Forcecoin, so za ka dinga tara shi kaɗan kaɗan insha Allahu Ta'ala. Minimum buy ɗin tier ɗin shine $50, $100 zuwa sama. So Allah ya mana jagora, Allah ya datar da mu. Ina muku fatan alkhairi.